Ƙungiyar dillalan man fetur a Najeriya IPMAN ta ce a shirye take ta samar da iskar gas ta CNG domin amfanin ababen hawa a madadin man fetur da yanzu ya yi tsada. Ƙungiyar ta ce iskar gas ɗin CNG tana kusan kama da gas ɗin girki, kuma za ta samar da sauƙi ga 'yan Najeriya wanda za a iya sayarwa ƙasa da naira 200 duk lita ɗaya, in ji IPMAN ɗin. Ƙungiyar ta ce tana fatan samar da CNG ɗin kafin ƙarshen Yuni. Malam Zarma Mustapha shine mataimakin shugaban ƙungiyar ta IPMAN na ƙasa. Ya yi wa Ibrahim Muhammad wato ƙarin bayani game da CNG ɗin ga kuma yadda kuma ake amfani da shi.
Wannan abu ne wanda yake federal government ta fara ƙoƙarin tabbatar da cewa mutane sun fahimci amfanin ita wannan compressed natural gas ɗin, especially ma da yake yanzu ana ƙoƙarin a yi janye tallafin mai da ake magana, kuma ita CNG tana da sauƙi fiye da fetur.
Yanzu kana gani kamar mutane da yawa sun san da cewa za su iya komawa amfani da shi, kuma ta yaya ne za su iya komawa amfani da shi ɗin?
Wato koma amfani da shi abu ne wanda yake yana neman na farko sai ka kai motanka an canja shi ya kasance carburetor ko injector ka zai amfani da wannan maimakon fetur. Akan iya mai da shi za ta iya amfani da both fetur ɗin da kuma CNG ɗin. Akan iya mai da shi hybrid, abinda bature yake cewa hybrid, kowanne za ka iya juyawa ka yi amfani da shi. In kuma baka so, sai a iya mai da shi gaba ɗaya ya zama CNG ɗin ba tare da ka ƙara amfani da fetur ba. Wannan musamman za a kai akwai makanikai da aikin su kenan, za a cire wasu abubuwa a injecting system na motan.
To shi wani irin sauƙi ne yake da shi CNG ɗin, kamar a nawa ne 'yan Najeriya za su same shi?
A gaskiya a yanayin yadda yanzu haka farashin, yanayin yadda aka cire tallafin fetur, in ya kasance CNG ne a cikin kashi bai wuce a cikin ɗaya a cikin kashi uku farashinsa zai zama. Wato ma'ana kamar 550 da wani abu da yanzu ake sai da mai fetur, kila in ka tashi CNG a duk tsananinsa a yanzu ba zai wuce 180 zuwa naira 200 ba lita. Wanda kuma yana da dogon waje da za ka yi amfani da shi fiye da fetur.
To yanzu a halin da ake ciki za a iya samun sa a gidajen mai a sassan Najeriya yanzu? In mota na zana iya amfani da shi, zan iya zuwa in je in siya?
A yanzu haka ba gidajen mai da suke da wannan, amma a cikin abubuwan da na gaya maka da gwamnati take ƙoƙari ta yi wannan, akwai abubuwa da aka shirya wa masu gidajen mai da za su shirya su adding ɗin su ƙara daga cikin abubuwan da suke sayarwa gidajen mai, su ƙara tanki na CNG ɗin bayan ka bi duk dokoki da ita hukumar da take bada lasisi ta tabbatar akwai safety measures, abubuwa na lafiya da ya kamata a yi da kuma abubuwan da ake buƙata da capacity na tankunan da sauransu. Ita wannan hukuma na NMDPR za ta ba da lasisi ka kara a gidajen mai. Ita ba binnewa ake ba, kamar yanayin yadda ake ajiye tankin cooking gas a waje haka ake ajiye ta a waje.
Malam Zarma Mustapha, mataimakin shugaban ƙungiyar dalalan man fetur ta IPMAN a Najeriya kenan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.